Masu kallon da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Zamfara da Sokoto da Birnin Kebbi, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da muka yi tsokaci akan bambance-bambance, nasarori da ƙalubalen da akan samu tsakanin gwamnatin da ta gabata ko gwamnatocin da suka gabata da kuma gwamnati mai ci a yanzu. Za mu ƙara mai da hankali ne akan matsalolin cin hanci da rashawa, mulki da kuma matsaloli na tsaro. Waɗannan matsalolin guda uku su ne akan kowace gwamnati ke cewar idan aka zaɓe ta za ta kawo canji domin al'ummar Najeriya su ci moriya. Yau a shirin na Canji Daga Gidan Kowa muna tare da Ambassador Ibrahim Masule, wanda shine mataimakin shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum. Sunana Umar Faruk Musa. To ambassador, wannan gwamnati tun da ta zo hankalin 'yan Najeriya ya fi karkata akan matsaloli na tsaro da matakan da ya kamata a bi domin a shawo kan waɗannan matsalolin. Shugaba Tinubu tun da ya gaji shugaba Muhammadu Buhari, 'yan ƙasa da yawa sun sa ran cewar za a canja alƙibla ko manufofin da ake bi wurin yaƙi da ta'addanci, bisa ga la'akari da cewar an cire ko an kawo canji a shugabannin tsaro na ƙasa a Najeriya domin su kawo sababbin dabaru da hikimomi na yaƙi da ta'addanci. Amma kamin yanzu ba a ga canjin nan ya tabbata bisa ga muradi da buƙatar da 'yan Najeriya suke fatar su ga gwamnatin Tinubu ta yi ba. A ganin ka me ya sa ba a ga irin wannan canjin ba?
To na farko dai, Malam Umar, ina godiya, amma ina son in yi ginshiki na farko. Yawancin ra'ayin da mutum zai faɗi ba ra'ayin ita forum ɗin ne karanta ba, ra'ayin mutum ne da duk da cewa mutum yana cikin shugabannin wannan wuraren. Abin takaici shine kullum sai ka ringa cewa gara jiya da yau. Tun da aka fara mulkin demokaradiyya a ƙasar nan, kullum abin da muke samun kanmu a ciki kenan. Ɗaya daga cikin abin da aka yi ta yi tun da fari kafin ma Buhari ya zo shine a kan tsaro. In ka tuna a lokacin Jonathan, ɗaya daga cikin abin da aka yi kenan. A lokacin ma abin nan yana maƙale ne a jihar a wajen arewa maso gabas, ba ta ma bazu sosai ba. Allah ya kawo Buhari wanda kowa na tunanin cewa zaman shi soja, zaman shi wanda ake mishi zaton mai riƙon amana, ana tsammanin za a samu canji. Allah cikin ikon shi aka samu ɗan wani alamu da suka ɗan fara a Borno kafin abin ya zai to, amma kafin har Allah ya zo sa lokacin shekara sai abin ya wuce ma yadda ake zato, ya fara yaɗuwa, ya shigo cikin jihar arewa maso jihohin arewa maso gabas maso yamma. Abin da ke faruwa da fari ana cewa shugabannin wuraren da ake tsaro ne gaba ɗaya aka zo aka yi canji. Ainihin abin shine kullum mukan yi amfani da abin da yake sama ba a duba tushen abin nan. Ita fa wannan abin ta faru daga irin rayuwa, kowa ya san yadda rayuwar nan yake ciki. Mutane ɗaɗɗaya ne wanda suke da haƙuri da ƙaddarar da Allah ya ajiye su a wurin. Idan baka yi amfani da kayayyakin gwamnati da matsayinka na kare mutane su samu abin yi ba, yara suna tasowa a cikin samartakarsu suna jin ƙarfin jikinsu babu abin yi, ko kuma a gama makaranta ɗaɗɗe ne zaka je gidaje baka samu yaran da suka gama makaranta ba su da abin yi ba. Ba ce dole in ka gama makaranta sai ka yi karatu ba, amma ba a nuna maka wata sana'a da za ka yi ba. Tashin da aka yi shine an ɗauka in dai an gama aiki za a samu, wataƙila ana aiki ne aka kai wani lokaci a bari. To wannan ita ce Ummul habaisin. So muddin ba a yi wani abu akan wannan abun ba, da wuya a ce za a samu tsaro yadda ya kamata a yi. Don rayuwar ta kai da ta kai, dole sai ka samu yadda za ka rage mutanen da suke fita waje ba su da aiki. Mutum ya tashi yana samartakan shi shekarunsa 10 zuwa 20 da wani abu da sabon abin da zai yi, kuma yana ganin wani na kusa ga irin abin da ke faruwa. In ba wanda Allah ya sa hankalin shi ya kai nesa ne da Nutsuwa Allah ya taimake shi da ita ba, kuma shiri wanda Allah ya bashi ba, yana da wuya ka samu irin wannan abu. To waɗannan abubuwa su suka kawo suke sake yawa, kuma a kullum karuwa ake yawan mutanen. Yadda yawan mutane suke karuwa, haka yawan mutanen da suke shiga cikin irin wannan halin yake faruwa. Kuma in ka tuna, na ga abin nan da kai kwanan baya da wani memba Gobir ko, to na gani shi ma irin nashi da kuma irin maganganun da gwamnan Zamfara ya ce akan ana zargin mutane da yawa wanda suke wurin bisa ga ayyukan a kayayyakin aikin nan da ya kamata a samu ba a samu, ko kuma haƙƙin wanda suke fili ba a musu ba. To irin wannan tun da ke zargi ne, gwamnati ba ta yi wani abu ta tabbatar da shi ba, ko kuma ba ta tabbatar da shi ba, kuma ana jin magana, kowa yana ji. So kaga akwai ban tsoron cewa muddin akwai wannan zargin da kuma irin yawan mutanen da suke tasowa da kuma rashin abin yi da yara suke ciki, yana da wuya ka ce za ka samu wani sakamako wanda yake zai zame mai daɗi a ciki.
To idan kai la'akari da matsalolin tsaron nan da suka ta'azzara a arewa maso yamma, an ce sun ninka ninkin ba ninkin matsalolin da Boko Haram ta kai arewa maso gabacin Najeriya. Har yanzu a gwamnan Katsina da gwamnan Zamfara sun daidaitu, sun yarda cewa lallai wajibi ne mutane su tashi su kare kansu da kansu. Domin in za ka je karamar hukuma kamar uku ko huɗu a jihar Katsina, a ce 'yan sanda 30 ne kawai, bindigogi ba su ci biyar zuwa shida, ba da za a yi a ce tsaro fa zai samu da irin wannan tsarin na jami'an tsaro da ke kula da ƙananan hukumomi. Alal misali, wasu suna ta suka cewa a bai kamata a ce wai mutane a ƙarfafa musu zuciya cewa su mallaki makamai ba. To amma idan kuma ba su mallaki makaman ba, waɗanda ke da alhakin su kare su ba a ga alama za a kare su ɗin nan ba, kamar an shiga tsaka mai wuya kenan. Kai a ganin ka, wanne ne ya fi dacewa? Shin mutane su ta tsaye su kare kansu da kansu, ko ko a yi ta jira sai sanda jami'an tsaro suka ƙara yawa aka ƙara ba su makamai domin su kare al'umma?
A kwanakin nan ita ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ta yi taro wadda aka gayyaci mutane da yawa, yawancin manyan mutane, tsofin gwamnoni, tsofin 'yan majalisa da wasu ma wanda suke ciki a yanzu, da kuma mutane da ya kamata a ce su faɗa a ji an yi. Yau abin da Alhaji Bashir Dalhatu ya faɗi, wanda shine kuma shugaban amintattu na ita ƙungiyar, shine mu ba ma ganin tafiyan nan za ta yi in ba an ƙarfafa mutane idan suna cikin ƙungiya, ya zama akwai shugabanni, ya kasance an musu hanyar da za su samu makaman da tsari kansu. Abinda mu muke shakku shine idan aka ce kowane mutum zai ɗauki makami, to ƙarshen ta control ɗin zai zama da wahala. Amma in akwai wata ƙungiya ta wurare, community, wanda suka shirya don su kare kansu, to wannan kamata ya ƙarfafa su, a san yadda za a kula da su, ya zama suna da wannan makaman nasu. Amma mu muna ganin idan aka ce kowane mutum zai kare kanshi, a bashi bindiga kare kanshi, to abin ba zai kai ba zai marka wani haske a ciki ba. So wannan shine ra'ayin da ita ƙungiyar Tuntuɓa take magana cewa ya kamata duk inda ake da mutane, community wanda suke tsammanin wannan. Kuma ka tuna shi kanshi gwamnan Katsina abin da ya faɗi kenan, cewa ya za a bari yara tsaggeru kurin su su yi wani kayan, mutane ba su kare kansu ba. Mu abin da kullum muke jin tsoro shine idan ka ce mutum kowa zai riƙe bindiga, to za a shiga wani irin hali. Amma kamata idan akwai tsari na ƙungiya, na jami'u, na mutanen anguwa, na mutanen gari, na mutanen wuri guda ɗaya, ƙauyuka uku huɗu su haɗa kansu, to wannan wurin ya kamata a ba su damar da za a samu wani abin da za su tsare kansu da shi. To wannan ko ba komai da shugabannin wuraren za su zama su ne wanda suke da amanar kula da wannan makaman. Amma an ka bar kowa, to kaga abin zai zo ya zama wani tashin hankali ba. Abin da aka guda shi za a zo ya tare daga baya kuma.
Amma kai a matsayinka na mai shiri kan al'amura na yau da kullum a Najeriya, ka gamsu cewa jami'an tsaron Najeriya ko dai ba su isassun kayan yaƙi da za su yi wannan yaƙi, ko kuma ba su da yawan da za su iya wannan yaƙin, don haka ya zama wajibi kowane gari a yi ƙungiyoyi a haɗa kan al'umma, A musu tsari a ba su makamai domin idan 'yan harin nan sun zo su kare kansu da kansu.
Ai ba wai maganar ni ba ne, ita kanta ƙasar da ita kanta hukuma ta yarda akan cewa babu isassun mutane, tunda ai in ka tuna kwanan na kan ɗaukar 'yan sanda 10,000 ma ba irin surutun da ba yi ba. Sai ka gani, amma kuma gwamnan Katsina ma ya wannan magana, ya ce kana da wuri ƙauyuka kaza ne, an zo an ce 'yan sanda guda 30 ne, bindiga guda 9 daga cikin ma wanda suke masu amfani bai wuce 5. Wannan gwamna ne ma yake faɗa da bakin shi, wanda shine bisa ga doka kamar chief security na wurin, duk da cewa ba shi da mutanen da zai aikin security suna hannun wani, amma dai shine chief security, shine ke wannan nauyi. So wannan magana ba ma wai ra'ayin mutum ne, ra'ayi ne wanda ita kanta gwamnatin ta amince cewa akwai buƙatar ƙara mutane. Muna misali da Egypt, duk ba su wuce mutum miliyan 80 ba, suna da 'yan sanda fiye da miliyan 3. Wannan ma wanda ake sani suna cikin uniform kenan, ba wa'anda suke civil dress, wanda suke cikin kayan gida, wanda suke bazuwa ana ganin da abin da ke duk anguwar da kaje kowa yana ganin ka san abin da ake. To mu muna miliyan 200 da yan kai, ana magana har yanzu mu kai 500,000 ba. So kaga magana cewa ba a isa ba, ai wannan an sha faɗarsa, sai dai kuna har yanzu ba a zo lokacin da Allah zai ba da ikon wanda za su yi wannan aikin ba, amma ba wanda bai faɗa ba.
Amma akwai 'yan ƙasa da yawa da sun gamsu cewa duk da rashin yawan jami'an tsaro da yake kimiyya ta zamani ta zo, idan sojojin Najeriya da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da gaske suke yi cewa za su iya samar da tsaron nan, za a iya amfani da kimiyyar zamani, ba ma sai soja ya je ido da ido ko gaba da gaba ya gama da 'yan ta'adda ba. 'Yan ta'addan nan an san inda suke, kuma na'urorin nan suna kai gare su, irin na'urorin da aka yi amfani da su wurin halaka wasu al'umma fiye da 100 a Tudun Biri da ke jihar Kaduna. Ai kaga ba jami'in tsaro ne, daga nesa ne aka yi wannan harbin. A ganin ka, inda da gaske ake yi, me zai hana ai amfani da irin wannan kimiyya ta zamani a kai hare-hare a daba-daba 'yan ta'adda wanda an san su, kuma an san suna da miyagun makaman da suka fi na hafsoshin tsaro ko jami'an tsaro na Najeriya?
Ai ka san abu guda, abin da ka faɗi shine daidai. Wato ai shi ko da Hausa ba an ce sarkin yawa fi sarkin ƙarfi, duk da yawan, amma in ka duba kana magana miliyan 200 da wani abu, kana magana mutum ba su kai 500,000 ba. Ai ko da wannan akwai wuraren da ko samun labarin abin da za ka yi akwai mutane da ya kamata ka baza su sani. So idan ka duba yawan da abin da ake da shi, duk duban da an san cewa aikin kana iya yi da wannan abubuwan da na zamani da aka faɗa, amma ko samun labarin ka yi wannan abin dole sai ka baza mutane. Ba duka abubuwan ne za su yi kuɗin da wannan ayyukan zamanin ba. So babu shakku akan cewa mutanen ba sanin yadda ƙarfin sojojin ƙasar nan suke da abubuwan da suke a wasu wurare inda akwai isassun makamai kuma yawan su ya kai yadda ya kamata, bai kamata a ce akai wannan wurin ba. Ko yanzu ma an kai wa sojoji da yawa za su nuna maka cewa a yadda suke a yanzu suna da ikon su yi wannan abu in har sun sami makamai yadda ya kamata. To abin da ba zai ba za da wuya mutum ya ce wani abu tun da kai ba a wannan wurin kake ba ka san makaman an saya ko ba a saya, amma kowa sun cewa shekaru da dama an yi ta maganar makaman, an ɗauko bashi akan za a sai makaman nan, da akwai su babu su, wannan su suka sani su da Allah su.
Da akwai su da babu su, ko kuwa dai da an saya da ba a saya ba.
Shi yake so ai da in an saya akwai su kenan ai.
Mai ba shugaba Buhari shawara
In an saya akwai su kenan ai ko.
Mai ba Buhari, shugaba Buhari shawara akan sha'anin tsaro, Janar Monguno, ya ce gwamnatin Buhari ta ba sojoji da jami'an tsaro kuɗaɗe da ba a taɓa ba da irin su ga Har ma zamanin yaƙin basasa ba a ba da ba.
A wannan lokaci.
Amma kuma abun kunyan da aka tafka aka kuntuka akan magana cewa babu makamai ya yi zama abun asha ko ga idon 'yan Najeriya. An ga kimar jami'an tsaro ya yi ƙasa ƙwarai da gaske, domin an ba da kuɗi amma ba a ga zahiri a kuɗin ba. Marigayi Janar Attahiru wanda ya mutu a haɗarin jirgin sama, ai da majalisa ta kira shi ya faɗi haka cewa shi ba makaman da ake cewa akwai shi ba bai gansu ba. To in ana shiga irin wannan yanayi kuma ba a bincikawa, ai za a yi cewa yaƙin nan ba zai taɓa ƙarewa ba kenan ko?
A shi zan ce maka irin wannan ai ka san ka yi sau biyu mako so ai kamar yadda shi wannan honorable Shaibu da kuka magana ya faɗa ne, ai akwai waɗanda ba sa son abin ne ya ƙare saboda ribar da suke samu a kai. Shi abin da shi yadda da shi kenan, dan akwai alamu. So kaga shi kansa maganan makamai da sayan su da rashin sayan su, ai duk sun tafi akan wannan hanya. Duk wanda bai sayi makaman da ya kamata ya saya ba, shi ma wataƙila ba ya san abin da ya kare saboda ribar da ake samu din. Kuma idan ba a sa an yi wani bincike an tabbatar ba, kaga da wuya ka samu magana guda ɗaya kai. Tun lokacin da Attahirin ya zo, Ya faɗi wannan a gaban majalisa. Amma kai ma ka sani, har zuwa yanzu ba wani abin da aka ce ko majalisar ta sa ta yi ko gwamnatin ta sa ta yi bincike akan waɗanda suka bar wurin a da. To muddin ba haka ba kuma baka da wani magana guda ɗaya zaka bari akai. Amma abin da na sani shine idan ba tsayawa aka ƙara mutane aka yi binciken abubuwan nan da ake zargi akai ba, kwanciyar hankalin zai zama mana da wahala a ciki.
Kwanan nan an ga wata nasara da sojoji suka samu wurin kashe wani gurgurmi wanda ke jagorancin ta'addanci, wanda shi ake cewa ya ma assasa shi arewa maso yamma da shigowa da makamai da raba wa 'yan ta'adda na wannan yankin makamai, wato Halilu Sububu. 'Yan Najeriya sun yi na'am, sun ji daɗi cewa sojoji sun fara ɗauka wannan matakin. Shin wannan za a danganta da cewa matsin lamba ce ko kimar soja ce da aka ga idon 'yan ƙasa ma ya yi ƙasa, haɗan ta'adda yana hitowa yana ma sojoji gwalo cewa sun kasa yin komi akan idon shi, suna nan da ransu kuma ana biyan su albashi, suna jagorancin ɓangaren tsaro, amma ba tare da an murƙushe shi ba?
Ai abin da ya kamata ka lura shi ne akwai da yawa da sojojin da ransu yana ɓace cewa bai kamata a yadda aka san ƙarfin sojojin ƙasar nan tun a da, da irin abubuwan da suka yi a ƙasashe daban-daban, da irin mazakuntakar da suka nuna, a ce wa'annan ko kwanan nan idan ka tuna gwamnan Katsina ya wannan magana, mutane da yawa wanda suke aikin nan sun yi wannan magana, bai kamata a kai ga wannan abu. To wataƙila yanzu abin ya zo musu a ka da ko dole idan ba su yi wani abun ba, wata ma kan titi ma mutane jifin su za su yi, don gani ake tun da wani abin yana kuma abin nan ƙarfi yake baya raguwa. Amma yanzu kaga da aka yi wannan abin mutane sun ji daɗi, wataƙila ana gaba shi wanda ake ta yawan magana shi yanzu kuma a Zamfara, Bello Turji, kaga shi ma in aka zo kan shi kaga magana ya sauƙi kenan. Akalla ko ba komai za a samu raguwa akan abin a nan a jihohin arewa maso yamma.
Amma wani hanzari ba gudu ba, jami'an tsaro sun faɗa lokuta da dama cewa babban matsalar su gurin cin nasarar wannan yaƙin shine 'yan ƙasar da suka zama 'yan informa. Sojoji za su yi ayari, za su yi tsari, za su kai hare-hare, amma da sun fito, kafin ma su yi awa minti 10 daga fitowa, 'yan ta'addan nan sun samu labarin cewa ga sojoji sun fito, ga yawan su kaza ne, ga yawan motocinsu, ga inda suka bi, ga inda suka bi. Sannan soja na tafiya ƙauye-ƙauye, gari-gari, ana ci gaba da ba 'yan ta'adda ƙarin bayani akan abubuwan da sojojin nan suke ciki. Shin yaya za a yi a yi nasarar yaƙi idan su kansu 'yan ƙasa suna yi aikin yaƙin da ta'addancin zagon ƙasa irin wannan?
Ta duk ya kawo kan maganan ne. Ai shi ma yi masu yin zagon ƙasan wata ciniki ne su ma wurin su, wani abu suke samu da irin wannan labaran. So shi yasa nake ce maka dole sai abun ya haɗu guda biyu. Na farko, mutane su zama sun damu da yadda ƙasar su take tafi da mutuncin ƙasar da nasu mutuncin gaba ɗaya. Na biyu, ita gwamnati ta kasance mutane yara matasa wanda ba su da abin yi an ba su abin yi. Wani akan irin wannan rashin abin yi, duk abin da ka ba shi sai amfani da shi saboda wannan. To amma akwai lokacin da ake zargin ma mutane ba yara ne kullum suke wannan abun ba. Akwai wani manyan sojan da suke magana, wani lokaci ma sai ka tashi daga mitin kana tunanin zuwa wani wuri, kafin a je a ce yara su riga sun ji labaran nan. So kaga irin wannan abubuwa su ne abun ban tsoro. Amma ni ina ganin a yadda ake tafiya yanzu da wannan abin da ya faru a cikin kwanan nan, wataƙila in Allah ya da wataƙila a samu sauƙi akan cin abu yanzu. Tunda yanzu abin ai ba sojan kaɗai ba ne, duk jama'a idan su yana kai, duk mutuncin ƙasar gaba ɗaya yana nema ya zube. A ce ga ta da ƙasa ce da an riga an santa, ta je ƙasashen waje, ta yi ta dage wani, ta ma tusar da demokradiyya wani ƙasa, a ce ga wa'annan ya gagara shekara yanzu akalla ana fiye da shekara 10. Yanzu ka hada abin da ya faru a Borno ya wuce shekara 10 yanzu, 10 sha.
To ambassador, akwai yiwuwar ko maganganun da ake ta yi cewa cin hanci rashawa ya kunno kai, ya yi tasiri a ɓangaren tsaro, wanda ya sanya baka da tabbacin makamai ma da ake kawo masu inganci ne, babu tabbacin cewa makaman da aka cewa ma an shigo da su amma shigo da su, babu tabbacin cewa makaman da ake shigowa ba jabu ba ne, waɗanda kamar ko motocin sulke, sojoji da yawa lokuta daban suna kokawa cewa harsashe yana kutsa su, wanda ke nuna cewa ba na ƙwarai ba ne, ba masu inganci ba ne. Shin idan za a ba hafsan tsaro kuɗaɗe ya zama shine ɗan kwangila ko shi ke ba da kwangila, ba a bar ma'aikatar tsaro wadda ita dokar ƙasa ta sani wurin shigowa ko ba da oda a shigo da makamai ba, anya yaƙin nan zai iya kawo ƙarshe duk da irin dabaru ko hikimomi na zamani da ake cewa za a amfani da shi?
To abin da ya kamata ka lura shi sojan nan da aka ba shi wannan aikin da shi wanda yake da ƙarfin ya karɓo kuɗi a hannun gwamnati, Kana da mutanen da ka zaɓa, zaɓaɓɓu ne. A cikin zaɓaɓɓun nan an riga an ce ga wani mutane waɗanda ke ya kamata su duba kuɗin da aka kashe wa soja. Har yanzu ba wanda ya gaya maka cewa daga cikin 'yan majalisa tarayya da kuma sanatocin ƙasa wani ya yi bincike, ko kuma daga cikin kwamiti ɗin soja wanda kowanne suna da shi, hawa 'yan majalisa suna da shi, sanatoci suna da shi, ya ce an yi bincike akan wannan, ga abin da aka samu, baya kowa komai ba. Saboda haka wannan abin ya fara zama laifin kowa da kowa ne wanda suke cikin gwamnati, ba su kaɗai wanda suke ake zargi da yin abin ba. Tunda ana zargin ka, akwai wanda aka ce su su bincike ka, wanda ake kira da Hausa suke cewa oversight function nasu. To in ba a yi wannan abun ba, kaga ya yi ringigu kowa a ciki yana cikin wannan abun, tunda su haƙƙin su ne, su ne wakilanmu, su mutane suka zaɓa don su bincika abubuwan da nan ake. Shi yasa kowanne ma'aikatar gwamnati akwai ɗan majalisar tarayya ko kuma ɗan sanata wanda ya kamata ya bincike abin da ake. Ka gani, su aka ba wannan nauyi, su jama'a suka zaɓa suka ba wannan nauyi. Amma da yanzu ba wanda yake ce maka zargin da ake na wannan sojojin da wani abu, akwai binciken da aka yi ga abin da aka samu. Ni dai a sani na ba gari ba har yanzu, ban sani kai in ka samu.
Wannan shi ke nuna cewar za a ci gaba da cin hanci da rashawa da galari akan ɓangaren tsaro, don waɗanda dokar ƙasa ta ba alhakin su sa ido, su hana ko su bincika su tabbatar me aka yi daidai ko ba daidai ba, da kuma ita hukumar bincike-bincike akan cin hanci rashawa kamar EFCC, ita ma ko da majalisar ƙasa ba ta yi nata aikin ba, ita a matsayinta na hukumar da aka kawo don ta yaƙi cin hanci rashawa, in ta ga dama ko babu majalisa za ta iya bin kadin kuɗaɗen da aka ba hafsoshin tsaro, tunda kwabo ba zai bata ba. Duk in gwamnati ta ba hukuma kuɗi, an san kuɗin nan za a iya sanin ko kwabo ne in ya bi wata hanya ba a kan turba da aka tsara shi ba. Me yasa ita kuma EFCC ta yi ƙasa a gwiwa ta kasa yin abin da ya dace?
A shafi ganin EFCC ba bita so don shi EFCC wance ka amfani da wa'anda suka kawo suka yi zargi suka kawo na su yi bincike a cikin zargi. In ba wanda ya mai zargi ya kawo, ta ina za su samu abu? Ga wanda ka zaɓa aka ce maka su ne wakilanka su bincika kuɗaɗen nan na jama'a da aka ba mutane. Idan sun bincika su zo su faɗa a wani abu. Su ma wannan ba su yi ba, bare wa'anda sai wani ne ya gani cewa ga abin da yake zargi sannan su yi amfani da zargin. Tunda su kaga EFCC ba sa zuwa da kansu, sai an kawo musu zargin cewa ga abin da aka sana'a. Ka gana abin da ke nufi?
Amma wato ana kwarmato, wane wane yana da gidaje wuri kaza, shina da estate estate guri kaza, shina da plaza plaza guri kaza, kuma ɗan ƙasa ne, shina da abokanai, shina da yan uwa, an san magana haka take. Ko da wasu dabaru aka yi aka cike takardun boge domin a ɓadda sau, idan hukuma ta ga damar ta gano, za ta gano. Ta ina? Shin makaman da aka ce a shigo da su an shigo da su ɗin? Shin akwai hujjoji da aka dogara da su wurin shigowa da shi ne? Shin koko idan mutum ya koma ya rufe ido ya ƙara zurfin tunani, zai ce kamar kashe mu raba ne ake yi tsakanin 'yan siyasa da sojoji, cewa duk wanda ya hau mulki ya cika aljihunsa shi kan ba abin da za a yi ko mai ta kaya sai dai kowa shi ta gabanta?
Na abin da ke son gane, yawancin haƙƙin in ka biya, in ka zagaya ka zagaya ya faɗa kanku. Don su 'yan jarida masu ba da labari su ya kamata su taimaka mutane su san haƙƙinsu akan wa'annan mutanen da aka zaɓa. Ba wanda yanzu aka cewa akan abin da kake ba daidai ba ne mutanen ka sun kira ka ka dawo gida. Ka gani ko? So saboda haka ku kuma ya kamata ya kasance kun fahimtar da mutane akan haƙƙinsu a nan mutanen. Ba su ne iyayen gidansu, su ne suka zaɓe su, su ne iyayen wa'annan mutanen. Kuma su aka ba haƙƙin yin wannan binciken. Ka gani? So ita EFCC ko da za ta bincike, sai in wani ya rubuto ya ce ga abin da yake zargi, sannan sai ta bincike a yi. Tunda daga ka ita ba ta samu abin ba. Amma kai an baka nauyi cewa ga kuɗin da aka ba wa ne, kai kuma har kana da dama, kana da kwamiti, an baka mota, an baka aikin da zaka yi, an baka kuɗin da zaka yi wannan binciken, baka yi ba. Saboda ka ga maganar cewa ko a je a raba ko a je kar a raba ko wani abu daban ne, amma haƙƙin fahimtar da mutane yana kan yan midiya kamar ku da irin ku, don mutane su san wannan haƙƙin su ne. Su ma ya kamata su taso ko da daga ƙauyukan ku, da daga gurbin su, su zo su ce jama'a ga abin da mu muke zargi. To kaga daga wannan idan EFCC ɗin naka ba ta yi wani aiki ba, akwai wani abu. Amma su kansu mutane sai ga mutane sun san ga yadda suke, sun san ga yadda mutum yake kafin su zaɓe shi, ga irin canjin da yi. Amma muddin zai zo ya gaisa tare da su ya musu abin da ba wanda zai ce wani abu. Sai ka koma kan su mutanen sun san cewa za su tashi su nemi haƙƙinsu akan mutum, sannan za ka samu wani canji.
A fahimtar ka, 'yan jaridu a Najeriya ba su haɓasa wurin bankaɗo irin waɗannan abubuwa na asha da ake yi, ba su ba da rahotanni ko bayanai bisa ga bincike-binciken da suke na yau da kullum wanda ke nuna cewa ana yi ba daidai ɗin ba, amma Idan dokokin ƙasa ba su ba ɗan jarida damar faɗin abu kai tsaye in ba tare da ya ɗan waɗansu rukunin ko tsare-tsaren da aka gabatar ba, ba lallai na shi nasara ba. Akwai wasu gidajen rediyo ko talabijin da in suka fara ma magana cin hanci rashawa da ake a ɓangaren tsaro, ko da ɗauki matakai na musu tara ko hana su aikin su ko ma rufe gidajen rediyo ko rufe wasu shirye-shirye kamar yadda muka ga an yi a wannan kafar ta yaɗa labarai. Shin shi ɗan jarida idan ya ba da labarin ana abu, hukumar da ke da alhakin ta yi amfani da bayanansa ko ta gayyace sa in ana so ya ƙara ba da haske akan abubuwan da ya gano, in ba ta yi aikinta ba, laifin nan ko zai dawo akan shi?
Na riga na ce maka ba ɗan jarida kaɗai mana, ai shi ɗan jarida haƙƙinsa shine ya sanar da mutane, ya zama su mutane sun san haƙƙinsu kuma haƙƙin waɗanda suka zaɓa a kansu. Su ya kamata su tashi su daga wannan abu. Su ɗan jarida kurin labarin ne ya nuna mutane cewa kuna da haƙƙi akan wa'annan, ga abubuwan da suka yi ba daidai ba. Yasa nake ce maka wannan abun ba za ka yi zargin cewa kurin mutanen da suke gwamnatin da suke ba. Ku yan jarida kuna da haƙƙi don ku fahimtar da mutane ga irin nauyin mutanen nan a kansu. Mutanen nan ku kuka zaɓe su, ku kuka mai da su wani abu. Mutane sun biyo gidajen ku sun tambaye alfarma a gare ku, yau gashi kun ba su alfarma sun yi, ga abin da ake ana zaluntar ku, kuma su kowannen su yana da kuɗin da wurin da aka sa cewa ya bincika ya ga kuɗin jama'a nan da aka yi daidai ne ba su yi ba. Su ya kamata ku tashi ku hau kan mutanen nan. Ka gani, su ya kamata a tsaya a matsa musu, amma ba dole shi dan jarida na ce ba da labarin na ba da haƙƙin ya kama kowa, amma su waɗanda suka zo suka ɗauke su suka mai da su wani abu, su suke da haƙƙin su jawo su ko kuma su mai da su abin da suke ba daidai. In baka samu hanyar da za a dakatar da wani abu ba, tafiyar abin yana da wuya. Kuma dakatar da shi shine a sanar da mutane su san haƙƙin su, su kuma mutane da suka san haƙƙin su su nuna mutane fa in ba ku yi mana wani abu ga abin da za mu iya, za mu komo mu jawo ku, sannan kuma mu nuna mutane ga irin abin da kuke. Mun san yadda kake kafin ka zo, saboda haka mun ga yadda ka canja rayuwarka, saboda haka mun ba za mu ƙyale ba. Bai kamata kullum mutane su yi shiru kullum idan mutum ya zo gida da dare zo ya raba da ya ƙyale shi ba. In aka ci gaba da haka ba inda za a je.
Wani abu da ke zahiri, ambassador, shine kyakkyawan shugabanci ga ƙasa yakan ba da ƙarfin gwiwa da alƙibla da za a bi domin a yaƙi barna ko ta cin hanci rashawa ko rashin kyakkyawan mulki ko zalunci da shugabannin ke da dai sauransu. Irin wannan kyautata zaton ne 'yan ƙasa suka yi karo-karo suka tura wa shugaba Buhari kuɗi ya tsaya takara ya ci, domin sun yi amanna cewa zai yi abin da zai gyara Najeriya. Ya yi alƙawura a baya da dama, ya yi nuna a zahiri cewa ga abin za a iya yi, amma sai jiki ya mutu. Da ya sauka sai mutane suke cewa gara ma gwamnatin da ya gada ta Goodluck Ebele Jonathan a fannin cin hanci rashawa, domin shi ya yi tazara ya wuce ma duk inda ake tsammani gwamnatin shi ta kai na maganar cin hanci da rashawa. Shin wannan ba zai zama dalilin da zai sa 'yan ƙasa ma jikinsu ya mutu cewa sai ka rasa to wa za ka yarda da shi a Najeriya cewa zai fitar maka da kitse a wuta ba?
Yawan maganan cewa jikin mutane mutu ka abu ne wanda ke kowa ya sani jikin mutane ya mutu, saboda kamar shi abu kamar yadda bature yake sa a idan mutum aka riga aka yi rating ɗinka ko aka ɗaga aka fiye da yadda kake tsammani, aka samu ka buri da yawa, dole idan mutane suka zo suka samu damuwa akan yadda dole abin jikinsu ya sanyi. Ko ba komai ya yi suna a lokacin mulkin sojan, wasu masu ce a sunan na watakila tun dai ne ba shi ba ne ko wani an yi irin wani maganganu da yawa. So amma dai aka yadda cewa tun da shi ne mai mulki watakila in an zo wani abu za su yi, kuma sai aka zo aka samu abin da ya zama daban da yadda ake tsammani. So dole jikin mutane ya mutu. Amma kamar yadda nake faɗa, duka ba za a taru a zama ɗaya ba in muddin ba mu tsaya muna tunanin wa'anda ya kamata su binciki shugabannin da muka zaɓa ba. Ai talakan abin ya dawo kansa. Dole talakan a samu yadda za a haɗa kansu san cewa duk wakilan da suka yi suna sa su a ga shi wakilin nan shi aka ba nauyin ya kula da wanda aka ɗauka wa gefen zartarwa. Yan majalisar jiha su aka ce su suke da ikon su cire shugaban gwamna ɗinsu ko kuma su yi disul ɗin da shi, amma su ne wakilan mutane. Yan majalisar tarayya da sanatoci su ne wakilan mutane a jama'a. So dole mutane su koma amfani da kansu, su haɗa kansu, san yadda za su samu wa'annan mutanen su yi aikin da suka zaɓe su, ba dai kullum su ɗauka sai bayan shekara 4 sun zo sun ba su abu shikenan a koma ba. In ba a yi haka ma ba za a je ko ina ba.
Shirin canji daga gidan kwana ke zama muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattaunawa ne da Ambassador Ibrahim Maisule, mataimakin shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum. Za mu je mu dan huta kaɗan, idan muka dawo za mu dire sauran batutuwa da suka rage mana a cikin shirin, musamman maganar cin hancin rashawa da kuma rashin kyakkyawan mulki da ake fama da shi a Najeriya. Sai a dakace mu.
Kirma da kirna kirna ba a taba musu cinikin gore su zama kanzan kanzan, tun da birna birnar kafaɗar birintu su suke jawo bari da baran barama da katan katana a tsarin mulki. Kuma hakan ita ta kan sa mai mulki yayi wa zuƙun kurmusu da dukiyar ƙasa, ko ya shakatitiyan kankan, ko mai da tsarin mulki kalmasurin doron kunkuru, ƙasa da yan ƙasa a dinga karatun kurma kurmami na gagara karantar karatun mulki. To kaga maganin kukan zuci da idon zuci, ido ba mudu bane amma ya san kima. Na san mai tambaya zai ce da da ido da na gani yayi kyakkyawan tsarin mulki yake. Malam, dan sanin kyakkyawan tsarin mulki, ajiye idan madubin dubarudu, kalli shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo. A nan ake fahimtar mahimmancin kallo na kallon kallo tsakanin mai mulki da wanda ake ganin sa a matsayin dan kallo. A cikin shirin Madafan Iko ake cirewa ido tsawuriya, a yi tsam a tsanake, a faɗi tsarin mulki tsamiyar tsada ta jika ta yi tsami a inda aka karkata tsarin mulki, kuma tsantseni da rashin tsanasi tasiri a lokacin da aka getta tsarin mulki. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo ya sake zubo zubin zunzurutun zubar jadawali. Ko malam, kai dai kalli shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo, ka zama kaman profesan sanin mulki da ya samu kambun kandiri daga jami'a. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo, ka sha kallo a kayan kallo don jin daɗin kallo, ko kuma ka ji mu a tashoshin rediyon mu na Vision Zamfara, Sakkwata, birnin Kebbi, Katsina, Kano, Kaduna, Gombe da birnin tarayya Abuja.
To madalla, shirin canji daga gidan kwana ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. To Ambassador Ibrahim Sule, mun taɓo magana matsalolin tsaro da kuma yadda suka dangantu da matsala ta cin hanci da rashawa. Amma har yanzu ba a ga an jajirce an binciki matsalar cin hanci da yake ɓangaren tsaro ba. Tun lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya binciki hafsoshin tsaro na Goodluck Ebele Jonathan, daga wannan lokaci kamar aka ja layi, ba a ci gaba dora bincike-binciken har a gano badakalar da aka tafka ba. Yan manuniya shine abubuwan da aka gano sun faru da hafsoshin tsaro na shugaba Goodluck Ebele Jonathan ya ba 'yan Najeriya alama hasken cewar ana tafka mummunar barna a cin hancin rashawa fiye da watakila sauran bangarori na mulkin ƙasa. In ka dubi abin da aka bankaɗo, kadarorin da aka karɓo daga hafsoshin nan, dukiyoyin da aka karɓo daga hannunsu, da dai sauran waɗansu abubuwa da yawan mutanen da ke da hannu a wannan badakalar. Abin da kaɗai ba mu ji an mai da hankali ai ba shine a gano tushen shin farar hular da ke ayyuka a waɗannan ɓangarorin su ma wajen irin rawa suka taka wurin yin ba daidai ba ta magana cin hanci rashawa, wurin magana kawo makamai. Akan ɗebo kuɗi ma a jibge a raba 'yan siyasa, a ce za a yi siyasa da sunan za a yaki tsaro, kamar da aka zargi kana sama da su mai ba shi Jonathan shawara akan sha'anin matsaloli ko shawara akan sha'anin tsaro. Shin wannan ba alama ce da ke cewa har yanzu ba a ɗora turba da za a hana cin hanci rashawa a ɓangaren tsaro na Najeriya ba kenan?
Bani wata mamar, abin da ke bani mamaki, ita maganar cin hancin nan fa ba a gefen tsaro kurin ya tsaya ba, a ba su duk kusan abin da ka sai na ƙasa ne. Yanzu alal misali, kai matafiyin Kaduna ne daga nan, ka san hanyar Kaduna ko shekara nawa aka yi ba ƙarasa ta ba. Ka san daga nan zuwa Kaduna, kuma ka san cewa kusan kashi 40 na ƙuri'un da aka samu na zaɓen nan daga jihohin da ake biyo hanyar nan aka zo aka samu. Har yanzu da nake ma magana, kafin ka zo Jere sai hankalinka ya tashi. Ka gani asibiti da yawa za ka je ka ga irin yadda magunguna suke, hankalin mutum zai zo ya tashi. Kana ji ko? So ai magana cewa abin da yasa aka fi damuwa da hayar tsoro saboda yake ita ce kwanciyar hankali. Amma ba haka maganan zargi da mudakala da ake da dukiyar jama'a ta fito fili ta wurare da yawa. Wannan hanyar kaɗai ta ishe ka darasi.
Ita kanta hanyar da aka faro ta da biliyan biliyan aka faro, amma yanzu har ta kai tiriliyan, kuma a tiriliyan tiriliyan ɗin nan kamar da kace kamar ma ba a sa biliyan a wurin yin wa'annan.
Ita isa Shi ake ce maka saboda kai wannan abubuwan suna da yawa, amma ni kullum abin da nake ga mutane, maganar nan za ta dawo kanku dole. Ko mutane ne za su yi react in ba jama'a ne suka fara kawo mutane da haƙƙin abubuwan da suka yi musu ba daidai ba, aka tsaya kurin ana magana. Ka gani kamar yadda ka faɗa, da aka zo an yi bincike a lokacin da aka yi na Jonathan, yanzu ana cewa gara ma na Jonathan ɗin da wanda suka biyo Jonathan.
To wa'annan hukumomin da suka yi wannan binciken kuma wanda suka sa binciken, me yasa aka yi shiru? Ka gane ko? Mai dalilin da zai sa a tada mutanen nan shine jama'a su taso su nuna wannan abin da ake ba mai yarda da shi ba. Muddin ba haka aka yi ba, tafiyar da za ta ci gaba da yadda ake tafiya ne, ko kowa zai zo ya tana dama ne gaba ɗaya. Bayan mu kuma akwai haƙƙi a kansu, Allah ma ba zai bar mu ba. Don yanzu ba dubi gefen ilimi, ka duba dai ka ga yadda makarantu suke. Wani lokacin idan ka je ko ƙaramin hukuma an ka ga ajiye, hankalinka sai ya tashi. Ka duba dai jami'a, kai ka san lokacin da aka zo aka yi karatu na ƙasar nan ba ta da dukiyar da take da shi yanzu. A gida ma ake baka kuɗin mota ka koma gida, a maka uniform a makaranta ka koma ma wata ran unguwarku za ka ba mutane abu, a baka kuɗi na cin abinci. Ka gani ba abin da ba ya ba a lokacin ko ba ka da mamma ya gyaɗa ne da auduga da ake sayarwa. So ba yadda za a zo a ce mutum wai don yawan mutane ne. In ma an yawa a wannan lokacin, ai kuɗin da aka samu a wannan lokacin ya wanda ake tafiya a da. So haƙƙin ya koma kanmu, da ni da kai da yan uwanmu. Dole mu je mu sa mutane su gane cewa mutanen nan ku suke wakilta. In ba a tsaya a kansu ba, ba za a je ko ina ba. Tafiyar nan za ta yi, kuma haƙƙin nan ya fara a kanmu ne saboda bayan mu ba mu kusan tafiya ta zo ta yi nisa. Duk mutum da ya wuce shekara 70 ba wani abu da zai ci. Dama an ce 60 ne 70 bonus ne ko aiki ciki, ka gani ko? So amma dole a tsaya a san yadda za a yi a san kan wani ba. Yanzu alal misali, duk wannan in an dawo kan shari'a sai a ce zargi ne ake, tun da ba da wata kotu da tabbatar da wannan magana. Ka gani ko? So me yasa za a tsaya kan zargin, ba za a je a ci gaba da wannan abu a tabbatar da cewa an samu wannan laifin ba? Duk wa'annan maganganu da ake, in ba wanda aka zo aka yi bincike shekaru da dama a baya ba, ba wanda za ka zo yanzu ka tsayawa a gaban kotu ko gaban mutane ka ce tabbas ne wannan abin ga abin da ake. Kuma akwai hukumomin da aka sa su yi wannan aikin, ka gani?
Amma wasu lokuta hukumomin da aka ba wannan aiki sukan yi aiki gwargwadon hali, amma in aka je wurin gaban shari'a sai na magana ta lalace. Nan ma magana ce ta cin hanci rashawa ta yi katutu a ɓangaren shari'a. Kuma idan ɓangaren shari'a ya ruɓe da maganar cin hanci da rashawa, to babu wani wuri da zai iya 'yantuwa a cikin Najeriya, domin da mai galihu da mara galihu ɓangaren shari'a ne uwa uba ga kowa.
Haka ya kamata.
To shugabannin shari'a guda biyu ko uku da aka yi a baya, an ga katobarar da aka yi da maganar sace-sacen kuɗaɗe da maganar mulki na zalunci da rashin adalci. Wato barnar da ke ɓangaren shari'a, wasu na kwatantawa cewa inda za a gyara shari'a, to mutanen da ke ƙasa suna barna ba za su, don wasu sun sani cewa duk abin da ka in ka je ɓangaren shari'a daidaituwa za a yi a sake ka. Hasali ma shugaba Muhammadu Buhari ya sako waɗansu kuzurguman ɓarayin da har kotun koli ta yi shari'a ta ɗaure su, gwamnoni guda biyu na Taraba da na Plateau, amma ya sako su. Wannan sako da aka yi ta ɓatawa 'yan hukumar EFCC da suka jajirce suka ƙi a su ci hanci rashawa, suka tabbatar da sai da maganar nan ta kai kotun koli aka wanke ta. Shin ya za a yi 'yan Najeriya su yarda cewa gwamnatocinsu ma ko shugabannin da ke mulkin ƙasar suna iya kare waɗanda suka jajirtu wurin yaƙi da cin hanci rashawa?
Ba su bar mun dawo maganganun da muka yi a baya duka gaba ɗaya. Shekarunmu kusan ɗaya ne, kowa ya san yadda da alƙalai suke da mutuncinsu. Ko a ƙauyuka za ga a lokacin za ga da alƙali da malamin makaranta da ɗan sanda kusan da hakimai su ne abokai tare suke tafiya musu, ba wanda kowa jama'ar ya sa ido da kare jama'a. Ƙasa ce ta riga ta zama abin da ta zama. So ba za ka ɗauki wani ɓangare akan wani ɓangare ka ce wani ɓangaren kaɗai ba ne. Za ka duka abubuwan kamar yadda mutum yake faɗa ne. Yanzu zan baka wani misali da wani aboki na wanda ka san shi. Muna tafiya daga Kano, sai ce mu tsaya zai sayi kwan zabi. Aka zo aka ce mishi 100 kaza ne, 50 kaza ne. Babba ne, sai ce bari ya sai ɗarin. Za mu tafi, ce mu tafi mai ce a wallahi sai an lissafa. Aka lissafa sai aka samu 90 ne ba 100 ba, sai da aka iwa wata wuri ya dawo. So saboda haka abin taɓarɓarewar ta taso daga wurare ne da yawa. In ba samu aka yi mutane suka san haƙƙinsu akan jama'a ba, sannan aka samu shugabanci na gari wanda yake za ka yi shaidar shi, ba dai kullum wanda aka ɗauka hakan ne kai ma ka ɗauka hakan ba ne, to gyara zai wuya. Saboda haka ba ai ba ma gefen shari'a ne kaɗai ko gefen tsaro ne kaɗai ko kuma gefen aikin hanya kaɗai ba, duk wuya za ka ɗauki hanya guda ɗaya wanda za ka ce tafiya tana tafiya da ya kamata ta tafiya yanzu.
Ka gani ko? So wannan shine babban halin da muke ciki. Kuma ya kai ga shi kanshi talakan ya karaya, wanda shi ma ya faɗo kan abin shi dan shi kanshi in ka bincike shi, ko yaron gidanka ko direbanka ko wani abu, in ka ga abubuwan da suke maka, in ba haƙuri kake ba tafiya da su zai gagare ka. Ka gani ko? Saboda haka abin sai lalace ne gaba ɗaya in ba wani shugabanci aka samu ya tsaya. Allah ji kare lokacin da Murtala ya zo tsaya ya ce ga abin da yake da shi ya bayar, ga abin da tun watannin da yi kowa ya zauna taitayinsa saboda an san da gaskiya yake. Ka gani ko? To amma in baka samu ma shugaban da zai tsaya cikin taitayin shi ba, da irin yadda abin ya zo ya lalace, da san dukiya da ya shiga zukatar mutane gaba ɗaya, kowa da rashin mutuncinka. Amma da ko a unguwarku an san mai mutunci da mara mutunci, an san mutumin da yake ko mazinaci ne ko makarici ne ko wani abu, kowa sun yi gudun sa yake. Amma yanzu ba ruwan kowa, muddin da abin hannu a hannunka, gobe za ga ƙauyen ko an zo masarauta a baka.
Wannan shi ya kawo magana talaka mai zaɓe a Najeriya. Yanzu dai watakila an ga darussa abubuwan da suka faru, yadda aka sai ƙuri'u, aka ba mutane kayan abinci da sutura da kuɗaɗe da suka za su kai zaɓe. Amma wannan ba zamanin zaɓen ƙarshen nan ba ne. Tun azal shekaru da dama da suka gabata ana ganin cewa talaka mai zaɓe har tsanwan icce yake sanyawa cewa shi ƙuri'a shi ta saidawa ce. Wannan mun gani a shekaru 20, 30 da maganar demokuraɗiyyar nan take. Shin idan talaka yana karɓar kuɗi shi yi zaɓe, kuma bai ƙyamatar ko ma wane ne ya bashi shi zai zaɓa, wannan ba ganin shi ne wata babbar shimfiɗar da ke haifar da azzaluman shugabanni a cikin ƙasa ba?
Ai mun yana magana to ala ai muddin akwai yunwa a sha'anin rayuwa, kuma an sani cewa da shi take amfani don a kafar da hankalin mutane. Don mutumin da yake ƙoƙarin yadda zai ci abinci, ba ka tunanin mutumin nan zai zo ya tsaya cewa mai mulki abin da yake ba daidai ba ne, don hankalinsa yana kan inda zai ci abinci rayu. To saboda haka wannan ya zama ita ce hanyar da yawanci ake don ƙofar da mutane gaba ɗaya. Dole idan ƙasa tana so ta gyaru, ya zama abubuwan da mutum yake so na rayuwa, abinci, makaranta, lafiya, na tafiya daidai. In ka duba kamar shekarun da mutane suke tashi a akwai irin asibitin da ake kira dispensary. In ka je wannan asibitin zaka samu magani, zaka samu komai, na ƙananan hukuma ne ko kuma na ofishin dagatai, ka gani. Amma yanzu asibiti ma zaka je gaba ɗaya sai ka biya. Ka gani ko? To saboda haka dole idan ba rayuwa ce aka canja ta, aka samu cewa abubuwan da ya kamata na rayuwarka ka ji daɗin su, gwamnati za ta yi maka hankali a kwance. Za ka je asibiti ka samu magani, yaranka za su yi makaranta, in an zo za a samu ɗan aikin da za a zo ko kuma sana'a da mutum zai zo yi. To a ga nan ne za ka yi tsammanin cewa za ka samu wani abu madogara wanda za ka fara rayuwa tare da ita. Amma yanzu abubuwan ya taɓarɓare ne daga sama har ƙasa. Duk wanda ka zo ka kama sai hankalinka zo tashi a kai.
Don haka kana ganin dai ba a samu canji ba ta fuskar talakan ƙasa gurin zaɓen mutanen da suka cancanta, ba waɗanda ke bashi kuɗi ba kenan ko?
Da wuya, amma akwai wuraren da za ka fara ɗan canji. In ka duba za ka ga akwai mutanen da yanzu wasu ma 'yan majalisa in sun je ba sa iya zuwa ƙauyukansu, don mutane suna jin za ga wani ma jifan shi ake, wani abu ake. To kaga yanzu ai ba ruwan ne ba su ba koma, kaga wannan zai musu wuya. Kuma in ka duba za ka kusan duk zaɓen nan da ake yawanci ba dan tsarin ya zo ya lalace ba, sai ga wa'anda suke dawowa ba su da yawa akan sabi da suke zuwa. To amma idan ya zo kamar cult ne, sai ga kowanne ya shiga ciki gaba ɗaya. In ba mutanen da suke zaɓen ne suka dage suna binciken halayen mutanen ba, sai ka ga kamar wani cult organization ne, ka shigo da hali na kirki amma an riga an gama da kai gaba ɗaya. Ka gani? To in ba haka aka yi ba, mutane kuma kuka sake fahimtar da su suka gane haƙƙinsu, wa'annan fa ku kuka kasu suka zama abin da suka zama. So su ya kamata su kula da ku, ba ku kula da su ba. So a muddin ba a yi irin wannan abun ba, gyaran zai mana wuya a wannan a lokacin akali nan.
To amma wani kuskure kuma da ake yi, shin 'yan majalisun nan da ake son a riƙa ganin sun je garuruwansu suna rarraba mutane kuɗaɗe, an musu adalci? Idan kai la'akari da cewa aikin su na yin dokoki ne, ba na su zo su yi kwangiloli su kawo kuɗaɗe suna ba al'umma ba. Ko kuwa matsin lambar da al'ummar ke yi shi yasa in suka zo majalisar Ba za su tsaya su mai da hankali akan maganar dokoki, sai dai su riƙa neman hanyar da za su samu kuɗi na kwangiloli domin su je su raba mazaɓunsu domin kada a ci musu mutunci.
Ai duk an kawo kan magana nake faɗa da ne, shi wanda ake matsa lamba in yana da abin da zai ji hankalinsa a kwance zai iya ba da su ba wani damuwa. In ka zo ba ruwan shi da kai sai lokacin zaɓen su, amma tunda ka sa shi da yunwa, saboda haka idan ka zo ba zai ƙyale ka ba, dan zai ga shi ma shi mai da kai mutum shi ya zaɓe ka. So ka gani? To amma idan ka duba ai yanzu yawanci ma ba a tsaya akan yin doka da wani abu ba. Kowanne zaka ji ya ce maka yana da constituency project, yana da wani abin shi daban. Ka kuma ana ta surutu kwanan nan nawa kaza kaza ai mutum yake samu, kaza mutum yake samu da sauransu. Muddin ba a yi tunanin an ga yadda rayuwar nan yake ba, da yadda samun mutane da rashin samun mutane yake ba, da abubuwan da suke faruwa a gefe, kwanciyar hankali zai wuya. Don muddin mutumin da ya kwana da yunwa ba za ka yi tunanin zai zo maka tunani yadda kai za ka yi tunanin ka daban ba.
To amma canjin da ake da fata a samu dole sai da jagora. Kuma jagoran nan dole sai daga karkara. Kuma karkarar nan kamar dai ta arewa, matsalolin tsaro sun da gargaji mutane, sun sanya mutane sun talauce. Sun sayar da gidajensu da gonakinsu da ƙaddarorinsu domin su 'yanto 'yan uwansu da aka kama a lokuta daban-daban. Wannan ya sanya talaucin ya kai intaha a yankuna daban-daban. Shin za a iya cewa wannan talaucin shi zai sai mutane su riƙa sai da ƙuri'unsu su ƙi zaɓen mutanen ƙwarai sai waɗanda suka ba su kuɗi, ko kuwa bai kamata a ce ya zama hujja talaka ya kawo hujja cewa don baya da shi ne zai riƙa karɓar kuɗaɗe na wurin mutane domin ya yi zaɓe ba?
Da shi za ke ce maka ai abubuwan watan za ne tattar da mu je mu shi wanda ka zaɓa daman ya san cewa abin shi ba ka zaɓe shi, ba ka zaɓe shi don ka tabbatar zai maka aikin ba. Ka gani ko? Kusan kowane zaɓen kusan haka ake, da wanda suke zuwa ba wajen aiki da kuma wanda suke zuwa yin wajen dokoki din, za ga akwai wannan zargin. Kowa tunani yake cewa ga abin da ya sa ga saboda haka akwai wanda ma zai ce maka sai kurin ai kasuwanci ne, idan na gama lokacin shekara 4 na idan na je zan sayi mutanen nan koma bira. Amma da mutane suna bincike, suna bin mutanen nan, me ya aikata mana, wata doka ya kawo mana, me ya mana wadda ta canza rayuwar mu, yaran mu nawa aka taimaka wajen sha'anin abubuwa, tun da ke kowanne ana dan bashi wani abu da irin wannan abubuwan, da daga nan zaka samu mutanen su taso su ce. Amma idan mutum shi ma kwana da yunwa, gidan shi ma ba a ci abinci ba, sannan ka zo ka ce ba yadda za ka ce mun zai maka tunani kamar yadda kai za ka yi naka tunanin, dole akwai bambanci a ciki.
Mu ɗauko daga gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ta fuskar kyakkyawan mulki, kyakkyawan shugabanci, kana ganin an ɗora alƙiblar akwai ci gaba, akwai canji da al'umma suka gani tsakanin gwamnati zuwa gwamnati?
Yau to ni take ma gaskiya na da wuya, kowa yana faɗan abin da ya faɗa ne. Wasu ma da dama tunda lokacin da aka yi na Jonathan ina aiki na Indonesia kafin da yau, amma da dama ba wanda ya ba mutane mamaki, saboda shi mutumin da baka yi mishi zaton zai wani abu ba, don bai yi wannan abu ba za ka yi mamaki ba. Amma wanda ake wa zaton zai wani abu da bai ba, shi fi damun mutane. Ka gani ko? Daman ana ganin cewa a mai gaskiya ne, a mai hazaƙa ne, a zai sa wa mutanen kirki aiki da zai an sa wannan a rai. To sannan ya zo ya zama ba a hakan ba. So kaga wannan ya fi damun mutane akan mutumin da daman ba ka mu tunanin wani abu. Ka gani ko? Idan ya zo ce bai wani abu ba, abin da zai baka mamaki.
To yanzu al'ummar Najeriya daga baya bayan nan dai an ga waɗansu matakai da Tinubu ya fara ɗauka na maganar 'yanta ƙananan hukumomi. Mutane da yawa suna ganin cewa idan aka 'yanta ƙananan hukumomi, aka riƙa ba su kuɗaɗen su kai tsaye, aka yi duk abin da ya kamata ƙaramar hukuma ta yi aikin da dokar ƙasa, kundin tsarin mulkin ƙasa ya shimfiɗa mata, wannan zai kawo canji tsakanin gwamnatin Muhammadu Buhari da ta Tinubu, alal misali, wurin gudanar da mulkin ƙasa.
Wato akwai tarnaƙi a cikin wannan abubuwan, musamman kamar ni da ke mutum ya kanta shari'a. Na farko, ita kanta ƙasar federation ne, duk da cewa ita wannan tarayyar ba gwamnati ce ta yanka, wani soja ne tashi abin shi ce ya yi Jigawa, ya yi Yobe, ya yi wani abu, ba kamar yadda aka yi na fari da arewa da kudu da yamma suka zo suka haɗa kan suka ce sun yadda sun bar wannan abun ya zama gwamnatin tarayya ba. So yana da wuya ka ce kana da federating unit, wato wanda ke su ne tarayyar wadda suka yi gwamnatin, shine gwamnatin jiha, sannan kuma ka zo ka ce kana da local government, ita kuma directly kake dealing tare da ita. Kaga nan akwai saɓani.
Amma babu shakku ɗin cewa da an ba su aikinsu yadda ya kamata a yi. Ni abin da ke jin tsoro shine za a yi ta surutai ne amma a dawo gidan jiya. Don ƙarshen ta zaɓen da za a zo a yi, in dai wa'anda jihohin ne suka kafa kwamitin ɗin yin zaɓe, su ma mutane su za su tura su zaɓa, kuma daga baya a zo a ce kowane chairman ga abin da zai ajiye, ga abin da zai ajiye, abubuwan nan tsatsake za a yi. Sai dole an yi tunanin yadda za a tsara wannan abun, dan akwai tarnaƙi a ciki. Saboda haka in ka duba za ga har yanzu ita ma kanta gwamnatin tana ta bincike ta ga abin da wasu gwamnoni suna nuna cewa ba ta da a tsarin mulki ta gwamnatin tarayya, ba ta da abin da ya kamata ta a ƙananan hukumomi.
Amma dai an ga gwamnati a kotun koli ta yi hukunci akan wannan, kuma hukuncin ta shine a baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu da kuma cin gashin kai.
Da shi ke shi ke faɗa na ce, amma duk da haka in ka duba ita kanta tsarin mulkin, akwai inda ake ɗorawa jihohi da majalisar jiha ita ta kula da wannan wuraren gaba ɗaya. So saboda haka maganar gwamnatin tsakiya ta fada cikin abu, akwai har yanzu akwai tarnaƙi a cikin waɗannan abubuwan. Ai kamar da ne da kake da gwamnatin jihar Arewa da Native Authority a wannan lokaci, ba za ka taɓa jin federal government tana shiga abin da Native Authority suke ba. So akwai ɗan tarnaƙi a cikin wannan, amma babu shakka idan aka kula da zaɓen mutanen da ya kamata a yi zaɓen nan a local government, za a rage wasu abubuwan da ba. Amma yanzu kusan local government ya zama kamar ƙari ne na gwamnatin jiha. Yawanci ma za ga ana zargin da kuɗaɗen su ake yin wasu abubuwa da gaba ba tare da wannan ba. Ko da ke na ga wasu suna kukan cewa in an bar su ma wani lokaci za a samu a problem na biyan albashin malaman firamare da shauran, saboda kuɗin wani lokaci ba kaiwa, sai an kawo a sa a cikin wannan. Duk wannan magana ce daban, amma dai akwai buƙatar a tsaya a yi tafiya, kar abin a zo a yi shi yadda za a koma gidan jiya.
Idan aka ba ƙananan hukumomi iko na cin gashin kansu bisa kowane irin tsari, kana ganin wannan zai yaƙi talauci, zai yaƙi matsalolin tsaro, zai samar da abubuwan yi, zai rage cin hanci rashawa da ake zargin wasu gwamnoni suna tafkawa?
Zai ɗan rage idan aka kula da irin waɗanda za su shigo. Zan tuna lokacin da aka fara local government na wajen a can ko lokacin 77 ne da aka yi na fara na sojoji aka yi zaɓe. Akwai wuraren da aka ɗauki mutane da suka bar aiki suka dawo, ba yara ba. In ka duba abin da suka aikata a wannan wuraren nasu, zan tuna kamar a wajen mu a Yobe an yi a Fika, na wani tsohon ɗan sanda ne, an yi a wasu wurare. Zaka wa'anda suke mutanen sun san abin da suke, ba yara ba. Ka gani, ba irin yadda ake sa yara ba su yi komai ba, sun dan gwada abu kuma suna jin tsoron abun kunya. Za ga akwai bambanci. Muddin aka samu mutane na kirki a ƙananan hukumar, to zai rage wannan abubuwan kaɗan. Dan akalla ko ba komai, abin da yake zuwa musu zai amfani a wurin, kuma za a samu walawa ta dukiyar jama'a da suke wannan wuraren.
To ina jin saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na canji daga gidan kowa daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. A madadin Ambassador Ibrahim Sule da sauran abokanan aiki, Umar Faruk Musa ne ke muku fata alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jikon idan Allah ya kai mu, mu huta lafiya.